Daga manazarta.
Warahmatullah. To masu kallon mu a wannan lokaci, muna harami na Salman al-Farisi, wanda yake ake malakabi da Salman al-Muhammadi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun shigo nan wurin da ake karanta ziyarori ne. Nan kuma an ce inda yake gudanar da salloli da nafiloli ne a nan wurin. Kuma na insha Allah za mu shiga daga ciki inda aka binne shi ɗin. Nan shine inda aka binne shi wannan babban bawan Allah, sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Salman al-Farisi. A nan dai abin nan ɗin nashi ne, haramin nashi ne, kamar yadda kuke gani gashi nan insha Allah. To da yake ba shi kaɗai ba ne aka binne a wannan wuri, akwai wasu kuma bayan Allah wanda su ma a tarihin addini ba zai manta da su ba. Nan shine wani, idan mai bibiyar tarihi zai san wanda ake ce ma ko kuma hadisai na Huzaifatu bin Yamani. To Huzaifatu bin Yamani shine wannan, shine nan aka binne shi, Huzaifatu bin Yamani, wanda masu bibiyar hadisai za su riƙa haɗuwa da hadisan yin Huzaifatu bin Yamani. Nan kuma guda biyu ne, wato ɗanɗan Imam Bakir alaihi salam mai suna Tahir bin Imam Muhammad al-Baqir a nan ɓangaren kenan, sai kuma nan ɓangaren Tahir ɗanɗan Imam Baqir alaihi salam kenan, wanda can gaba kuma a ɗanɗan wato Jabir bin Abdullahi al-Ansari, wanda shi ma sahabi ne sananne, wanda yana daga cikin waɗanda suka daɗe a wannan abu nan. Insha Allah za mu ɗan ji takaitaccen bayani kan su waɗannan wuraren da muka bibiyo a taƙaice insha Allah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To su dai wannan wurare ne wanda aka sani da Madayar, wato kamar wani yanki ne wanda ake cin Mada'in, kamar wanda asali daga Madayan, wanda sananne ne a cikin Alkur'ani. Sannan kuma su a wannan mahallai wurare ne wanda kamar yadda aka ji bayani akwai ainihin kamar dare hai guda biyar, wanda dukansu suna da alaƙa da ainihin isar da wannan saƙo na Allah subhanahu wataala, musamman Salman Farisi da kuma sauran ainihin waɗanda suke tare da shi. To dama dai shi amfanin wannan shine don ya zama darasi daga wa'anda mutanen da suka yi aiki tuƙuru, suka yi rayuwa kamar Salman Farisi ya shekara fiye da 300, amma kuma a wannan ɗin ya dake yana neman gaskiya har ya samu ya haɗu da gaskiyan kuma ya tafi a kanta. To dama dai muhimmi shine. Sannan kuma akwai wurare wanda su kuma sun yi ƙoƙari na ganin bayan gaskiya, su ma kuma ainihin yanzu gashi nan su ma sai tarihi. To muna fatan Allah ta'ala ya biya buƙatun al'umma, ya kuma kare mana jagora, sannan kuma ya ba mu albarkan da ke wannan wuri. Haƙi Muhammad wa alihi a tayyibin tahirin.
Daga manazarta.